La'akari da irin yadda shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi, Alhaji Babayo Aliyu Misau, yake tafiyar da jagorancinsa tare da zagon ƙasa wa jam'iyyar APC, kuma a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar APC na wannan gunduma, mun yanke hukuncin cewar mun kori Alhaji Babayo Aliyu Misau daga zamantowa memba na jam'iyyar APC saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, bisa ga kyakkyawar shaida da ya gabata a gabanmu na cewa shi Alhaji Babayo Aliyu Misau ya ƙaurace wa dukkan nauyin da ya rataya a kansa na shugabancin jam'iyyar APC, musamman yadda ya ƙauracewa kamfen na 'yan takarar jam'iyyar daga kan matakin ɗan takarar gwamna zuwa 'yan takarar majalisar tarayya da na jiha. Na biyu, irin yadda ya yi riƙon sakainar kashi wa gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisa a yayin da ya yi zaɓen ɗan takarar gwamna na APC na jihar Bauchi, duk da cewar shi ne ke riƙe da mafi girman muƙami a jihar Bauchi, bai zaɓi ɗan takarar gwamnan ba. Na uku, yadda ya tsaya tsayin daka ya yaƙi yake durƙusar da jam'iyyar APC ta wajen hana mutane su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓukan da suka gabata. Mun amince a tsakaninmu cewar mun soke rijistarsa da katin shaidar zamantowarsa memba na jam'iyyar APC. An yi wannan hukunci ne a ƙarƙashin dokokin jam'iyya da amincewar dukkan membobi na majalisar gundumar gudanarwa ta APC a gundumar Kukadi Gundari a ƙaramar hukumar Misau a jihar Bauchi,